Ranar Idi rana ce ta musamman da kowane musulmi ke kasancewa a cikin farin ciki. Kun taɓa tunanin hikimar da ke cikin sallar Idi da kuma dalilin da ya sa musulmi suke taruwa a rana guda a cikin farin ciki da kuma godiyar Allah? Sallar Idi sunna ce mai ƙarfi ga kowane musulmi baligi mai hankali. Ana yin sallar Idi ne raka'o'i biyu, kuma yadda ake gudanar da sallar Idin ƙaramar sallah haka ake gudanar da ta babbar sallah. A raka'a ta farko, liman yana yin kabbara sau bakwai kafin karatun Fatiha da sura. Bayan haka sai kuma a yi ruku'u da sujjada kamar sauran salloli. A raka'a ta biyu kuma ana yin kabbara sau shida kafin karatun Fatiha da kuma sura, sannan a kammala sallar Idi bayan gabatar da raka'o'i biyu tare da yin zaman tahiya da kuma sallama. Bayan idar da sallar Idi, liman yana gabatar da huɗuba inda jama'a suke sauraro cikin nutsuwa da kuma karɓar nasiha da tunatarwa. A ranar Idi akwai wasu sunnoni masu muhimmanci da ya kamata kowane musulmi ya kiyaye su. Daga ciki akwai yin wanka tun da safe, sanya tufafi mai kyau ko kuma sabo, yawaita kabbara tun daga fita daga gida har zuwa filin sallar Idi. Ranar Idi ba kawai rana ce ta farin ciki ga al'ummar musulmi ba, rana ce da ke ƙarfafa imanin musulmi tare da haɗin kai da kuma kyautatawa juna. Haka kuma tana tunatar da musulmi muhimmancin sada zumunci, afuwa da kuma taimakon mabukata, domin a wannan ranar ne ake gudanar da zakar fidda kai. Saboda haka, ranar Idi wata babbar ni'ima ce daga Allah wadda ta haɗa ibada, farin ciki da kuma ƙarfafa zumunci a tsakanin al'umma.
Ku hanzarta ɗauko app ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com.
Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.